Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Uƙuba, wanda yake zuwar muku duk ranar Alhamis, wallafar Mardiya Mardibounce. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Atine ta tashi cikin sauri ta ce, "Ke dan ubanki me yake daminki?" Ni ma ban sani ba. Ƙarya kike munafuka. Yaushe rabanki da kiga al'adarki? Ita ma Hafsa sai yanzu ta tuna tunda ta zo gidan sau ɗaya ta yi al'ada. Yau wata 2 ban gani ba. Salati Atine ta fara. Yau na shiga uku, dukan Hafsat ta fara yi, don ubanki yau sai cikinki ya zube. Dukanta sosai Atine take yi. Asabe miƙo min muciya ki gani. Ai ko Hafsat ta samu da ƙyar ta kuɓuta. Kafin Asabe ta kawo muciya ta gudu, cin karo ta yi da Malam Shehu. Faɗawa jikin shi ta yi tana kuka mai ban tausayi. Rungume ta sosai Malam Shehu ya yi saboda yanzu shi ma ya zama mijinta ce. Sai abin da Atine ta ce ya yi yake yi. Atine ko huci kawai take yi. Tana kiran yau na shiga uku. Ita kanta Asabe wani irin kishi ne ya kama ta, kallon Atine ta yi, ta ce, Atine ba mu ga ta zama ba. Shigowa cikin gida su Hafsat suka yi. Su Atine ko bi ta kansu ba sai ba suka fice daga gidan. Ɗauko mayafi Malam Shehu ya miƙa ma Hafsat. Ta tashi da sauri suka tafi asibiti. Fitowa daga gidan suka ya Hafsat ta ga ya ɗauko mashin. Malam Shehu ina motan? Jim kaɗan Malam Shehu ya buɗe baki zai yi magana, jiri ya ɗiba Hafsat. Za ta faɗi ya tallabo ta. Malam Shehu ta ce a hankali. Ta faɗa jikin shi. Asibiti Malam Shehu ya kai Hafsat. Gwajin farko likita ya sanar ma da Malam Shehu matar shi tana da ciki na wata 2. Murna wajen Malam Shehu ba a magana. Magani suka saya. Sannan likita ya yi bincike cikin matar shi akwai matsala saboda rashin samun abinci sosai. Gashi ba ta da wani ƙarfi sosai, dole ta rage wasu abubuwa da yawa haka. Malam Shehu ya ce, insha Allah za a kiyaye. Ita dai Hafsat tana murnar cikin, amma idan ta tuna Atine hankalinta tashi yake yi. Atine da Asabe ne zaune a gaban boka. Boka akwai matsala, ha ha ha. Na san matsalar ku. Kishiyarki tana da ciki kuma dole ta haifa abin da kike cikinta saboda akwai matsala idan kika matsa, to za ki iya rasa ranki. Na shiga uku boka, me yayi zafi? Amma boka ba abin da za a yi mata, kar ta haife abin da yake cikinta. Atine babu abin da za mu iya yi sai dai ta bayan ta haihu sai ku sake dawowa. Haka Atine da Asabe suka dawo rai a ɓace. Gidan Asabe suka yada zango. Bayan Malam Shehu sun dawo gida, gidan Umma Azumi ya nufa. Sun yi mamaki da suka ga Malam Shehu a gidan. Zama yayi suka gaisa, ita ma Azumi tana ɗauke da cikin wata 5. Dama abin da ya kawo ni Hafsat ce take da ciki na wata 2, shine na zo don Allah idan kuna da abinci ku bani na kai mata. Azumi ta tausaya musu. Barin ma Hafsat ga wahala ga ciki, abinci mai rai da lafiya Azumi ta bayar ta ce a kai ma Hafsat. Haka rayuwa ta ci gaba, kullum Hafsat tana bauta ma Atine ga ciki, amma Atine ko tausayinta ba ta ji. Bayan wata 7 tun safe Hafsat ta fara yin naƙuda, amma haka Atine ta kwaso kayan wanki, dole Hafsat sai ta wanke. Ga Malam Shehu yana kwance ba lafiya. Sallama Asabe ta yi cikin gidan Atine. Yawwa ƙawar Zara da kika zo, shiga ɗaki. Shiga ɗaki suka yi. Ke Asabe gani nake kamar Hafsatu naƙuda ce ta zo mata. Kafin Atine ta rufe baki Hafsat ta ƙwala ƙara. Ihu sosai Hafsat take yi tana yarfa hannu.
Ai da gudu su Atina suka fito. Asabe, rufe mana gida, faɗuwa ta zo daidai da zama. Ai kuwa haka Asabe ta rufe gida. Toshe mata baki Atina ta yi, kan jinjiri na neman fitowa, amma ina, Atina ta rufe ƙafar Hafsat kar yaro ko yarinya ta fito. Azaba sosai Hafsat take sha, amma ina, ba bakin ihu, sun toshe mata baki da tsumma kar maƙota su ji. Kan jinjiri yana ƙoƙarin fitowa, amma tura kan suke ciki kar ya fito. Iya azaba Hafsat ta sha. Asabe, ɗauko mana muciya mu tura kan jinjiri kar ya fito, sai dai ta mutu ta ga ita har jinjirin nata. Cak numfashin Hafsat ya tsaya. Asabe ta ce, "Alhamdulillahi, ta mutu." Da gudu Asabe ta dawo. Atina, wai da gaske kike Hafsatu ta mutu? Eh mana, gashi kina ganin bata motsi. Malam Shehu da ke kwance a ɗakin zaure ba lafiya, kuka yake sosai amma ba halin tashi. Asabe ta ce, "Atina, zo mu fita a cikin gidan nan. Kada a zo mutane su ga ta haihu a ce ta zo ba kowa. Kin ga ba za a zargi kowa ba." Haka ne Asabe. Bari na ɗauko mayafi na. Haka su Atina suka fita suka bar Hafsat kwance a ƙasa. Azumi tana zaune a tsakar gida tana goye da Lami 'yar wata 3. Tunda ta tashi gabanta yake faɗuwa. Sallama malam yayi har sau uku, amma ina, Azumi ta zurfafa a duniyar tunani. Har sai da malam ya ƙaraso wajenta ya ce, "Haba Azumi, wane irin tunani ne kike yi haka?" Sauke ajiyar zuciya ta yi, kana ta ce, "Malam, tunda na tashi gabana yake faɗuwa, na rasa sukuni, Hafsat ce ke ta faɗo min a rai." Malam Hafsat ai bata tsaya jiran mai malam zai ce ba, ta zura hijabi sai gidan Malam Shehu. Tiris ta yi lokacin da ta shiga gidan, abin da ta gani ya firgita ta. Ta manta da Lami a goye a bayanta, da gudu ta shiga cikin gidan. Girgiza Hafsat take yi tana, "Hafsat, Hafsat, Hafsat, dan Allah ki tashi kar ki mutu." Wani uban ajiyar zuciya Hafsat ta sake tare da numfashi. Sai ga kan jinjiri yana neman fitowa. Da sauri Azumi ta taimaka mata ta haihu lafiya. Amma Hafsat ta sha wahala. Alhamdulillah Hafsat, kin haifi ƴa mace. Tabarkalla masha Allah. Allah ya sauke ki lafiya. Ajiyar zuciya Hafsat take yi. Ta rungume jaririya. Fatima kenan. Sunan da yayanki ko in ce mijinki Fuad yake so. Ita dai Azumi ido kawai ta zuba ma Hafsat. Kafin wani lokaci Azumi ta gyara Hafsat tare da jinjira, miƙa ma Malam Shehu aka yi mata huɗuba. Kallon yarinya yayi ya ji son yarinyar yana ƙara shigar shi. Huɗuba yayi mata, Hafsat ga Fatima Zahra, Allah ya yi mata albarka. Farfesun kaji Azumi ta kawo ma Hafsat. Duk wani abu da mai jego take buƙata Azumi ta kawo ma Hafsat. Roƙon alfarma Azumi ta yi. Tana so ta zauna da Hafsat har sai ta yi 40. Malam ya amince mata. Sai can dare Atina ta dawo, abinda ta gani ne ya ba ta mamaki. Hafsat ta haihu, ga Azumi ta zo ta tare a gidan. Kuma boka ya ce mata kar ta sake rigima ta haɗa su da gidansu Azumi. Idan ba haka ba asirinta zai iya karyewa. Ana gobe suna, ashe malam har ya kira Hani a waya ya gaya mata Hafsat ta haihu. Sai ana gobe suna Hani ta iso da uban akwati set biyu, ɗaya na Hafsat ɗaya kuma na jaririya. Ga kayan abinci a mota guda, shanu guda ɗaya tare da raguna guda biyu. Murna wajen Hafsat ba a magana, Atina kuwa kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Gashi boka ya ce dole ta jira har sai bayan 40. Azumi ta koma gida, abin duniya duk ya biya dama Atine. Yau ranar suna, suna aka yi wanda kaf ba tsare ba a taɓa irin sunan ba. An gama suna lafiya, kowa ya ci ya ƙoshi, ya koma inda ya fito, sai dai mu ce Allah ya raya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Hafsat tana samun kulawa sosai wajen Azumi da Hani. Bayan kwana 40, tun ana gobe 40 Hafsat take kuka kar Azumi ta tafi ta bar ta. Sosai Azumi take lallashinta. Ki yi shiru Hafsat, kowa da kika gani yana da nashi ƙaddara, addu'a ya kamata ki kin ji? Na ji anti, insha Allah zan kiyaye. Yauwa ko kefa? Yauwa Hafsat, ya kamata ki koma wajen iyayenki ki roƙe su gafara, kin ji?
Wallahi ni ma ina son zuwa, amma na rasa dalilin da yake hana ni zuwa. Allah sarki Hafsat, addu'a ya kamata ki daure ki je ki gansu. Insha Allah zan yi ƙoƙari, Hafsat ta amsa. Kaf kayan da aka kawo mata ta ce, "Anti, ki tafi da shi gidanki ki ɓoye min." Tom Hafsat, haka dai Azumi ta gama haɗa komai nata sosai Hafsat take kuka. Haka suka rabu da juna. Ana kewa. Tun da safe Atina ta fita gidan boka ta wuce. Boka, na sake dawowa. Lokacin da ka ɗiba min yayi. Ansa wannan maganin, ki tashi da daddare ki yi hayaƙi da shi. Ki kira sunan Hafsat sau uku sai ki watsa hayaƙin a cikin wuta. Yanda wuta yake da zafi haka za ta kasance idan ta riƙe yarinyar a hannunta. Daga yin haka yunwa ba zai bar jinjirar ta yi tsawon rai ba, za ta mutu. Cikin dare Atina ta tashi ta fito tsakar gida da kaskon wuta. Maganin ta zuba a ciki sannan ta fara kiran sunan Hafsat sau uku. Ta juya sauran hayaƙin cikin garwashi, dariyar da Atina ta sheƙe da shi. Ha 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 ha. Yau Hafsat kin shiga uku da ni, sai yanda na yi da ke. Can cikin dare Hafsat ta ji jikinta kamar ana ƙona ta da wuta. Ai ko Fatima ta tsala ihu. Kuka sosai take, saboda ita ma jinjiran ta ji zafi sosai. A firgice Malam Shehu ya tashi. Ashe daman ya samu sauƙi bai nuna ba. Tashi ya ɗauki Fatima, yana ɗaukanta ta yi shiru. Ita ma Hafsat ta daina jin zafin. Abin da ya bata mamaki sosai. Kallon Malam Shehu ta yi ta ce, "Yaushe ka ji sauƙi?" Murmushi kawai ya yi. "Tun ranar sunan Fatima na ji sauƙi, amma ban nuna muku ba saboda akwai wani abu da na gane a cikin gidan nan. Yanzu me ya faru? Kika kusan yarda Fatima?" Sauke numfashi Hafsat ta yi. "Wallahi malam, ina cikin bacci kawai na ji jikina yana zafi kamar ana ƙona ni da wuta. Amma ina aje Fatima a gefe kuma na daina ji, ita ma na ga ta yi shiru." Shiru Malam Shehu ya yi na wasu lokuta. "Shikenan, ki kwanta ki huta, bari na kwana tare da Fatima, gobe da asuban fari zan kai ta wajen Malam Mu'azzam." To shikenan. Kar ki faɗa ma Atina na warke. Insha Allah ba zan faɗa mata ba. Da asuban fari Malam Shehu ya ɗauki Fatima sai gidan Malam. Ai ko ya tarar da Malam zai tafi masallaci. "Lafiya Malam Shehu na ganka da jaririya?" Allah shi gafarta Malam. Ba lafiya ba, duk abin da ya faru da daddare haka Malam Shehu ya zayyana ma Malam Mu'azzam. Ikon Allah, yanzu ina ita Hafsat take? Tana gida. Bari na ɗauko wani magani da rubutu, da yardar Allah za su samu sauƙi. Shiga cikin gidan Malam ya ɗauko rubutu da magani. Kaga wannan rubutun? Su sha ita da yarinyar sau uku a rana, da safe da rana da dare, har na tsawon sati ɗaya. Shi kuma maganin su yi wanka da shi ita da jaririyar har na tsawon kwana 3, insha Allah za su samu sauƙi. Na gode Malam, ba komai. Haka Malam Shehu ya koma gida. Har yanzu Atina bata farka daga bacci ba, domin dama ba sallah take yi ba. Shiga ɗakin zaure Malam Shehu yayi ya tarar da Hafsat har ta tashi tana sallar nafila. Bayan ta idar da sallah Malam Shehu ya ce mata, ki ɗibo ruwan wanka a baho, na yi ma Fatima wanka da ruwan magani, ke ma sai ki yi naki. Haka Malam Shehu ya yi ma Fatima wanka ya sa mata kaya, duk Hafsat tana kallo. Share hawaye kawai take har ya gama. Kawo min kayan madara na haɗa mata. Allah ya sa ta karɓa ti ɗin da Malam Shehu ya haɗa mata. Haka Hafsat ta haɗa ti ta bashi, aiko Fatima ta sha ti sosai. Ita dai Hafsat tana son ta ɗauki yarinya amma ba dama. Safiya na yi Hafsat ta tashi ta yi duk abin da ya kamata ta yi a cikin gidan, sai ga Atina ta fito daga ɗaki. Wani uban ihu Fatima ta tsala. Ke Hafsat, ba yarinyar ki ba ne take kuka? Shiru Hafsat ta yi mata, ba da ke nake magana ba. Kuka Hafsat ta fara yi, ba zan iya ɗaukan ta ba, idan na ɗauke ta jikina zafi yake yi kamar garwashin wuta. Tsaki Atina ta yi ta ce, kya ji da shi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Shiru Atina take ji Fatima bata mutu ba. Kullum tana ziyartar gidan boka amma ina abu ba ci gaba. Bayan shekara 3 duk wani abu da Atina take yi wannan karin asiri ya ƙi kamuwa. Abinda Atina bata sani ba, Malam Shehu ya warke amma har yanzu bata sani abin duniya duk ya biya dame ta. Wata rana Atina ta ce, Bari ta leƙa ɗakin zaure ta gani. Abinda ta gani ya bata mamaki, ashe Malam Shehu ya warke bata sani ba. Har wasa yake da Fatima. Atine ta shiga cikin ruɗani. Barin ƙofar ɗakin ta yi, tare da ɗaukan mayafin ta yi sai gidan boka. Yau Hafsat tun da ta tashi gabanta yake faɗuwa. Ɗauko wani zobe ta yi mai shegen kyau ta saka ma Fatima a yatsan hannu. Malam, bari na je gidan su anti, sai kin dawo. Mama, zan bi ki na je wajen Lami da yaya Mus'ab. Cewar Fatima. To Fatima, tashi mu je. Salamu alaikum. Aka amsa musu sallamar su. Hafsat, ke ce da sassafe? Cewar Inna Azumi. Eh, anti. Bayan sun gaisa, sai ga Lami ta fito daga ɗaki da gudu ta zo ta runguma Fatima. Yawa Lami, ku je ku yi wasa banda tsokana. Shiru Hafsat ta yi tana tunani. Lafiya Hafsatu? Cewar Anti Lami. Wallahi anti, tun da na tashi nake ji a jikina akwai wani abu da zai faru. Subhanallah, addu'a ce ya kamata ki. Yawwa anti, ina roƙon wata alfarma a wajenki, don Allah ki riƙe min Fatima bisa amana. Sannan kuma ina so idan Fatima ta kai shekara 18 ki kai ta Gombe. Wajen Yaya Zainab, gidan sarkin Gombe za ki kai ta, a nan Yaya Zainab take aure. Sannan ga wannan wasiƙar ki ba ma Fu'ad yaron Yaya Zainab. Haba Hafsat, sai ka ce mutuwa zaki ni da Allah, ki bar maganan nan. Don Allah anti ki yanda na ce. Insha Allah zan riƙe miki amana. Atina ce a gaban boka, boka ba abin da nake so a yi ma Hafsat shine kurciya ta bi duniya. Bana so ta ƙara ko da kwana ɗaya ne a cikin garin nan. An gama Atina, za ki je cikin rijiya ki jefa wannan layar a ciki, amma duk ranar da aka fito da layar daga cikin rijiya asirinki zai tonu. Kuma tun daga lokacin za ki fuskanci uƙubarki har ki mutu. Atina bata tsaya wani tunani ba ta ce ta amince. Cikin dare Hafsat ta ji kanta yana juyi, can kuma ta tashi zumbur ta fita. Shi ma Malam Shehu ya farka lokacin yana ma Hafsat magana, amma ina har ta fice tana gudu, shi ma binta yayi da gudu, amma ina cire kayanta Hafsat ta fara yi tana gudu tun Malam Shehu yana ganin ta har ya zama na baya iya ganin ta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.